Sheikh Isa Pantami maƙaryaci ne, yana fantama ƙarya, cewar Naja'atu Muhammad. Fatima Complete Corner, kin jawo 'ya'yanki bakin duniya, cewar wata 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi, Sheikh Isa Ali Pantami na ganin jarrabawa a halin yanzu tun bayan da ya bayyana cewa ya shigo siyasa tsundum. To a halin yanzu dai fitacciyar 'yar gwagwarmaya kuma ta siyasa Naja'atu Muhammad ta cicciki Isa Ali Pantami, inda ba kunya ta fito ta faɗi cewa maƙaryaci ne kuma yana fantama ƙarya. Lalle wannan abu dama kowa zai ga abin da bai dace ba a siyasa, domin kuwa siyasa wasu na kiranta da dirty work, wanda iya mutum ba zai iya tabbatar maka da cewa ga abin da ka iya faruwa ba, domin ko ba a taɓa tsammanin cewa Hajiya Naja'atu za ta fito ta yi wannan magana ba. To sai dai kuma Aminu J Town ya fito ya mayar mata da martani, inda ya ce bata yi wa Isa Ali Pantami adalci ba. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne. Ya mallaki idansa, ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Pantami yana kuka, yana la'antar siyasa, yana la'antar karɓan mulki. Pantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da poplin. Ya yadda.
Amma magoyan bayan shi za su ce wai yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa, ana ta ce an bar azzalumai suna siyasa.
Da ya faru. Na farko, kowa ya sani, it's a record, ga lokacin da ya dinga la'antar
Na ga bidiyon siyasa.
Siyasa.
Da 'yan siyasa.
Sai gashi ya zo, ba ma ya karɓi minista ba, kuma ko da ya karɓi ministan, ƙarya ike, bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi farar wai siyasa da yi na farin kaya ne, kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren, naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan magana da kika yi kuskure ne. A matsayinki na uwa wacce a arewacin Najeriya kaf a matan da suke siyasa ba wanda nake ganin mutuncin shi da darajar shi da kimar shi sama da ke, wallahi. Dalili na shine kin san ni, na san ki, har cikin gidanki gani nan, babban falon ki ne na je har gaban ki muka tattauna akan wasu abubuwan da ya kai mu. Amma a karan farko da kika yi abin da ban ji daɗi ba. A matsayin Pantami na malamin addinin Musulunci, bai kamata ki dinga kama sunan shi ƙarar dan duniya ta gane da shi kike tabbatar wa mutane cewa ba mutumin kirki ba ne. Na farko, tambayoyin da zan miki, ko kuma in ce maganganun da zan yi, Hajjaji, shine Pantami malami ne na addini a farko, wanda Annabi ne ya ce malamai magada annabawa. Ya kamata Pantami ya ci darajar rigan malanta, ba wai ya ci darajar shi Pantami ba, a'a, wannan rigar ta malanta da Allah ya suturta shi ya ɓoye shi, ya kamata ya ci darajar shi. Idan za a faɗi magana akan shi, a tausasa harshe, matsayin shi na uba da yake da 'ya'ya, in kin yi ba zai ji daɗi ba, yake da masoya ire-iren mu, mun ga maganan ki bata mana daɗi ba, kuma yana da iyaye. Amma kai tsaye kike kiran sunan Pantami don ki nuna wa duniya cewa Pantami ba mutumin kirki ba ne, a daidai lokacin fa da kike ƙoƙarin ki ba wa barayi, wanda duk duniya ta yadda mutanen banza ne, 'yan giya ne, matsiyata ne, azzalumai ne, su kike ƙoƙarin ki ba wa kariya, kike kushe malami, kike tsine masa albarka. Hajjaji, mutumin da kike karewa ya taɓa vice president a Najeriya. Ba abin da yawa Najeriya banda satan kuɗin al'umma, ya je garin su yayi gine-gine. Yana ɗaya daga cikin 'yan siyasan da suke da kuɗi a arewacin Najeriya yanzu. Duk duniya ta yadda kuɗin al'umma ne, kuɗin talakawa ya sata. Pantamin nan fa minista ya riƙe, wanda bai da ilimin, bai da ikon zantar da komai sai da sa hannun shugaban ƙasa. Jama'a, mu yi adalci. Pantami minista ya riƙe, wanda a Najeriya a na 20 ma ba a saka shi. Mutumin da ya zama shine a na biyu a ƙasar, yayi vice president, bai iya gyara ƙasar ba, baki fito kin tsine masa, kin zage shi, kin ce su suka lalata ƙasa ba. Sai mutumin da ya riƙe common minister, wanda bai da ikon zantar da wani abu sai shugaban ƙasa ya sa masa hannu, a na 20 ma ba a kawo sa.
Fantamin nan fa da ya riƙe minista a na 20 ma a Najeriya ba a kawo sa. Amma kina zagin shi, kuma kina ba wa mutumin da ya riƙe mataki na biyu a ƙasa, suka saci kuɗin ƙasa, suka ɓata ƙasa, wanda duk duniya in za ki ajiye wannan mutumin da ke ba wa kariya, ki ajiye Pantami. Ta siffan addini Pantami ya fi shi, ta siffan tsoron Allah Pantami ya fi shi, ta siffan siyasa da tausayin al'umma Pantami ya fi shi. Darajar rigan malanta da Pantami ya sa kaɗai ya isa Pantami a ɗaga masa kafa. Sannan duk mutumin da yake jam'iyyar ADC kuna ba shi kariya. Malamu duk duniya ta yadda ɓarawo ne, a ADC yake, kullun kariya kuke bashi. El Rufa'i corrupted ne. In kuna maganan gwamnatin Tinubu gwamnatin azzalumai ne, Fantam El Rufa'i su suka tallata wannan gwamnati tsayin daka, suka zagi kowa arewa har ta ci, saboda an ki bashi mukami yanzu ya koma iya yakanta. Amma ke kin yadda shi mutumin kirki ne, kin yadda su malamu mutanen kirki ne, sun yadda su wannan tsohon vice president din mutanen kirki ne. Shi wannan dan ya riƙe minista, mutumin da ya riƙe minista ta ina zai iya gyara miki ƙasa? Uwar me zai muku a ƙasan nan? Ina da bidiyo na gaba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Fatima Complete Kwana, kin jawa 'ya'yanki bakin duniya, wata 'yar TikTok ta koka. Fatima Complete Kwana dai tana ɗaya daga cikin manyan mata a halin yanzu, inda suka baza capacity da ita da mai gidanta, suka kashe sama da biliyan 2 domin yi wa 'ya'yansu birthday celebration. To lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda wasu ba sa iya rufe bakinsu. Lalle idan mutum ya ga wani abun da bai dace ba, yana da kyau ya yi magana, amma kuma yanzu daga yin magana abu ya koma trending. To dai wata 'yar TikTok ta yi magana inda ta bayyana ra'ayinta kan cewa fa 'ya'yan nan na Fatima Complete Kwana fa sai tana musu addu'o'i, domin kuwa ta riga da ta jawo musu bakin duniya. A halin yanzu dai za a yi ta cece kuce ne, mai faɗa alheri na faɗa, mai faɗan tsiya na faɗa. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma kafin nan kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum. Tabbas na tabbata bidiyon da zan yi wasu za su ce hassada ne don ban iso gurin ba shi yasa nake wannan magana. To koma menene, Complete Kwana, ki sani baki da masu baki shawara. Baki da masu gaya miki gaskiya. To ba wannan ba, shawara ta da ke ɗaya ne. In kika sallami Davido ya koma, to bacci ba naki bane. Dole ne ki dinga yi wa 'ya'yankin nan askar. Ki dinga ba su addu'o'i su yi kafin su kwanta, ke ma kuma ki dinga musu addu'o'i. Dole ne yanzu ki dinga yi wa yaran nan askar, saboda wallahi a tsaye za su iya lalacewa. Baki yayi yawa, tir yayi yawa. Misali a ce suna kike so ki yi da sunan kamfaninki Complete Corner. Kina da ma'aikata a kamfaninki wanda suke aiki under Complete Corner. In fa sunan kike so ki yi a san cewa kina da arziki, a cikin ma'aikatanki akwai waɗanda ba su da gidan kansu. Me yasa ba za ki samu gida ko da ta miliyan 10 10 bane ki siya ki basu, ki saka a social media kowa ya gani ya miki addu'a? Me zai hana ki je ki ɗauki nauyin wani asibitin? Don wannan kuɗin da kika kai ko na ɗauko Davido kaɗai zai covering bills na asibitin wasu. Kuɗin kek ɗin da kika kashe kaɗai zai ciyar da mutane sama da miliyan mutane, bakar in ɗeba da yawa, zai iya ciyar da mutum 5,000. Kin san iya abin da zai iso miki? Kin san iya arzikin da zai dawo miki? Kin san iya falalan da zai isko ki? Amma yanzu kin je kin gayyato ma 'ya'yanki baki, kin gayyato musu tur, ana zancen kin yi kek ɗin miliyan 70. To ni dai shawara na da ke shine dole ne ki dinga yi wa yaran nan addu'a. Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu da sauran askar da ake yi na kariya, dole ne ki yi wa yaran nan. In ba haka ba wallahi a tsaye za su lalace. Tur yayi wa 'ya'yanki yawa, tur yayi wa 'ya'yanki yawa. Yara na tsatsu ga su nan masha Allah dukansu a natse, kin gigita su, kin saka su a bakin duniya. Ina laifin ma da kin yi abin ke kaɗai daga ke sai mijinki, tur ɗin ya tsaya iyakanku. Yara innocent, yara ba su san me suke ciki ba, kawai kin zo kin saka su a gaban duniya kin nuna su. Ina ma abin ya tsaya iyakanki daga ke sai mijinki. To wallahi kin cuci 'ya'yanki.
Wannan ba ƙauna ba ne da kuka ce wai kun nuna musu ƙaunan da wai duk duniya ba a taɓa nuna ma wani yaro ba. Wallahi wannan ba ƙauna ba ne. Gidan marayu nawa muke da shi a cikin Kano? Wanne kika je da yaran kika nuna musu cewa ki nuna musu gatan da suke ciki su ƙara gode ma Allah? Wani gidan marayu kika ɗauki 'ya'yanki kika kai su ki nuna musu cewa ga yaran da ba su da iyaye su gode ma Allah ga da gatan da suke ciki? Wani asibiti kika kai wa 'ya'yanki, kika kai 'ya'yanki kika ce su ga marasa lafiya, manya da yara da tsofaffi, su gode ma Allah cewa ga su nan su suna lafiya? To baki da bai baki shawara. Shawaran da na baki kyauta ne, in kin ga dama ki ɗauka. Assalamu alaikum. Ku yi min tagging ɗinta.